Ƙiyasi wanda wasu malaman suka yi kan cewa sun yi ƙiyasin shaƙa ruwa da sa kwalli da kuma shinshina turare ko kuma sanya maganin ciwon ido ko kuma allura. Ya gaya musu cewa waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu ba sa bayar da wannan ma'anar, domin shi shaƙa ruwa yana tabbatar da ƙoshi ko kuma shigar ruwan kai tsaye ta maƙogaro, wanda zai iya zamowa shan ne kai tsaye kuma ya amfanar da jiki gabaki ɗaya. Amma su waɗannan ba sa bayar da wannan fa'ida, domin su ba sa shiga cikin abin da suke ɗauke wa mutum buƙatarsa na ya so cin abinci, ko da ko allura ta kasance ta cin abinci ne. Annan nassa qad athbata alfitra bil akli wash shurb. Nassi na Qur'ani da sunna sun tabbatar da cewa abubuwan da ke karya azumi ko na daga cikin ababen da ke karya azumi ci ko sha. Wa hadhihi al-umuru la tusamma aklan wala shurban. Waɗannan abubuwan kuma ba a sanya musu suna da ababen ci ko ababen sha. Wala yuqsadu biha aklun aw shurb. Haka nan wanda yake amfani da su, wanda ya sa kwalli ko kuma ya sa maganin ciwon ido na digon nan da ake sa, ko kuma ya yi allura, baya nufin cewa abinci ya saka. Yace baya nufin abinci ne. Wace wa alaihi fa innal huqna al ma'ruf. Yace to da wannan ne in za mu lura da cewa lalle al huqna al ma'ruf, allurai da ake yi waɗanda aka san su, wanda mafi yawan allura kenan, wal ibr bi anwa'iha la tuftiru illa an takuna litaghadhi fa mawdi'u nazar, cewa ba sa karya azumi sai fa in sun kasance domin ciyarwa ne. Yace wannan din kansa akwai abin lura a ciki, ba za a sallama musu 100% ba. Dan me? Yace anna ma yahsulu bihi ma yahsul bil akli wash shurbi yulhaqu bihi. Yace anna ma yahsulu bihi ma yahsul, ya ce dukkan abin da ake samun, abin da ake samu idan an ci ko an sha, to wannan za a iya hada shi a ce shi ma hukuncin sa hukuncin ci ko sha. To amma wannan kwalli, wannan allura, wannan kaza, ya ce ba a samun wannan abin da ake samu na ci da sha. Wacce ce illa? Yace li anna li'illata fi at-tafṭir bil akli wa shurbi qad la takunu mujarrad at-taghdhiya. Yace to zai yi illa ko sababin da ya saka aka karya azumi da ci da sha ba wai dan kawai koshi ba ne ba. Illa da ta sa aka ce suna karya azumi ba dan kawai suna kosarwa ba ne ba. Yace bal qad takunu murakkabatan min at-taghdhiyati wat talazzuz bil akli wash shurb. Yace zai yi dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine koshin, sannan na biyu kuma ya zamto jin daɗi ko kuma ɗanɗanon abincin da ake ci din. Yace dan wannan ne, ya ce wa qad yadullu ala hadha anna al-marid alladhi yughadha an tariq al-huqani limuddati ayyamin yakunu fi shiddati ash-shawqi ila at-ta'am. Yace wannan na nuni ga cewa mara lafiyan da ake ciyar da shi ta hanyar irin waɗannan allurai na waɗansu adadin kwanaki, idan ya kwanakin nan bai cin abinci sai ta alluran nan, za ku same shi bayan wasu kwanaki yana tsananin shauƙin samun abincin da ɗanɗanon abincin ya ji ya ci shi, duk da an ta ciyar da shi, ma'ana an ta ƙosar da shi ta hanyar, an ƙosar da shi ta hanyar allura, amma kuma har yanzu saboda wannan ɗanɗanon da yake son ci za ku gan shi yana buƙatar ya ci ɗin. Dan haka hikimar kenan abu biyu ne. To idan an samu hikima ta farko ita ce ta ƙosarwa kawai, to ina kuma ta ɗanɗanon daɗi, wannan ita bata samu ba. Da wannan fa idza kana zalika kadhalika, ya ce idan hakan ko shine ya tabbata, to ya ce fa innal huqana jami'uha, ya ce to lallai ga baki ɗayan allurai dukkan nau'o'in su baki ɗayan su, da na cewa da wanda ba na cewa ba, la tuftiru wa in kanat litaghdiyati, ba ta kare azumi ko da ko ta kasance dan ta kosar ko dan ta ciyarwa ce. Wallahu alam, Allah ne mai sani. Alhadiyata ashar, na 11, aswak, aswaki. Abu na 11 wanda baya bata azumi shine aswaki. Wasiwaku mandubun ilaihi shar'an. Aswaki abu ne wanda yake mustahabbi a shari'ar musulunci, idan kai kana da lada, idan kuma ka bari baka da zunubi, kama taqaddam, kamar yadda ya gabata, domin an sunnanta mana shi. Annabi ya ce laula ana shuqa ala ummati aw ala nasi la amartum bis-siwaki inda kulli salah, wa fi riwaya kulli wudu. Sannan ya tabbata annabi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna yin aswaki. Annabi in ya tashi bacci farkon abin da yake yi ya shusu fahu, yana wanke bakinsa. Don haka wannan a dunkule kenan aswaki yana da falala kuma mustahabi ne a musulunci. To ina ga maganar mai azumi? Yace walam yarid nassun bi man'ihi lis-sa'imi. Sannan ba a samu wani nasi game da azumi, mai azumi ba a samu wani nasi da ya hana mai azumi yayi aswaki ba. Bal qad waradat ahadithu ba'daha yuthbitu mashru'iyyat al-istiyaki lis-sa'imi. Yace kai an ma samu wasu hadisan da sashen suna tabbatar da cewa yin aswaki ga mai azumi shari'a ne. Wa ukhra tahuddu alaihi fi siyam, wasu kuma hadisan daban suna zaburarwa, suna kudaitarwa ga mai azumi ya dinga yin aswaki. Lakinnaha da'ifatun la tathbut, sai dai duka hadisan nan masu rauni ne, ba su tabbata ba. Fal asl, asali shine ibahatu siwaki, yin aswaki abu ne mubah, in bayanin mubah. Walau kana muftiran labayyanahu annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce da a ce yin aswaki na kare azumi to da annabi yayi bayani, sai da amince Allah su kara tabbata a gare shi. Wala naqalahu ashabuhu ma'a umumil balwa, Da kuma sahabbansa sun cirato mana wannan karatun, sun isar da shi ga al'umma gabaki ɗaya, domin wannan al'amari ne wanda ya zama ruwan dare, kowa kusan yana yi ko ya faɗa ciki. Wa qad ittafaqa al-fuqaha ala jawazi siwaki lis-sa'imi. Malaman fiqh sun yi ittifaqi kan cewa ya halatta ga mai azumi ya aswaki, illa anna Shafi'i wal Hanabila istahabbu tarka siwaki lis-sa'imi ba'da zawal. Sai dai mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanabila suna ganin mustahabbi ne ga mai azumi idan rana ta faɗi dai tsakiya, da rana ta gota tsakiya, to daga wannan lokacin baya halatta, mustahabi ne barin yin aswaki a wurin Shafi'a da Hanabila, li ibqa'iha ala ra'ihati khulufi allati hiya atyabu 'inda Allah min rihil misk. Ba dan komai ba sai dan ya kasance yana nan yana sifantuwa da wannan khuluf, ma'ana warin bakin nan wanda yafi kanshi a wurin Allah fiye da rihi, ko kuma in ce kanshin almiski. Qultu, mala ya ce, wal azhar annahu la ba'sa bi siwaki fi kulli waqtin, wallahu a'lam. Abin da yafi bayyana shine babu laifi ga yin aswaki a kowane lokaci, Allah shine mafi sani. Fa'ida, wata fa'ida ya ce, hal yajuzu istimali ma'jun al asnan lis-sa'imi? Mala ya ce, shin ya halatta mutum ya amfani da ma'jun? Ma'jun shine wannan toothpaste ɗin nan da ake amfani da shi domin wanke baki, mai din da ake wanke dorawa akan brush. Shin ya halatta shi ma amfani da shi, misali ba brush din ba kadai ba ma? Yace bina'an ala ma taqaddama fa innahu yajuzu isti'mal al-fursha wal ma'jun. Yace idan muka gina karatun mu kan abin da ya gabata, to wannan zai nuna mana cewa ya halatta ya amfani da fursha, shine brush, wal ma'jun, da shi man nasa, lisaimi idza amina nufuduhu. Yace ga wanda yake yin azumi, idan ya tabbatar da cewa ba zai wuce makoshinsa ba, ila nufuduhu ila al-halqi kenan, zuwa ga makoshinsa. Wal aula, amma abin da yafi shine tarkuhu naharan, mutum ya bashi inda da rana ne, wa fi'luhu bil layli, sai ya dinga yin brush ɗinsa da daddare, wallahu a'lam. Abu na 12, abu na 12 da ya baya bata azumi kuma ya halatta mai azumi yayi, ba za ka ce ya karya azumin sa ba kai tsaye, shine ibtila'un nakhama, haɗiye majina. An-nakhamatu hiya ma yakhruju min al-khashum 'inda at-tanahnuhi wal balgham as-sa'id min as-sadri. Yace an-nakhama, majina, ita ce abin nan da yake gangarowa ta daga karan hancin mutum lokacin wani atishawa ko wani tari haka, sai gangaro ya zamo masa majina. Yace awil balgham, ko kuma kaki, yayi kaki da yake tasowa daga ƙirji, wannan yake haifar masa da majina. Wa mazhabul Hanafiyya wal mu'tamad inda al Malikiyya, mazhaba ta Abu Hanifa da kuma abin dogaro da kuma Malikiyya suka fi dogaro da shi shine, wa riwaya an Ahmad anna an-nakhamata la tuftir, da kuma ta riwaya ga Ahmad suka ce ita wannan majinar bata karya azumi, li anna ibtila'uha fil fami ghairu wasilin min khariji, domin suka ce dama haɗiye ta daga baki ta zo, ai daga cikin jikinka ta fito kuma ta koma, don haka baya da za a yi ta karya azumi, ba daga waje take ba, ba wani abu ka ɗauko daga waje ka sa kamar ka sa loma ba da za a ce ka karya azumi. Fa ashbaha riq, suka ce sai ya zamo matsayin ta matsayin yawo, ba wanda ya taba cewa idan mutum ya haɗiye yawun sa wai azumin sa ya karye. To in dai an bawa yawo wannan hukuncin, suka ce to hukuncin ta hukuncin yawo, hukuncin majina hukuncin yawo. Wa inda Shafi'iyyati wal Hanabilati yajuzu ibtila'uha ma lam yasil ila al-fami. Suka ce a wurin Shafi'awa da kuma Hanabila, Hanbalawa, suka ce babu laifi a haɗiye ta matuƙar bata kawo ga baki ba. Fa in wasalat famuhu fabtala'aha aftar. Suka ce in ta riga ta iso baki, ta ƙara so baki, to shikenan kawai ta karya azumi indahum. Qultu, malan ya ce, al-azhar, abin da yafi fitowa fili, annahu la haraja fi ibtilaiha, babu laifi ga wanda ya haɗiye majinarsa, walau kana fi famihi, ko da ko tana bakin sa, malam tufhish, matakar bata yi yawa sosai ba. Idan ta yi yawa sosai kenan ta zama abinci. Allahu musta'an. Aw yuqsadu al-akl aw shurb, ko kuma an nufi ta zamto abinci ne ko abin sha. Abu na 13, ibtila'u ma la yuhtarazu minhu mithl, haɗiye abin da zai yi wahala ba za ka iya kuɓuta daga shi ba, ya fi ƙarfinka. Na farkon su shine ma yu'allaq bil asnani min baqaya ta'am, ma ya'allaqu bil asnani min baqaya ta'am, abin da yake makalewa a jikin haƙwara ko kuma haƙura lokacin da mutum ya ci abinci sukan rage a jikin haƙorinsa. Idan kana yasira li annahu tab'un lirriqi, idan kaɗan ne to wannan ya kasance shi ma hukuncin sa hukuncin yawo. Wala yumkinu ihtirazu minhu, ba zai yiwu mutum ya iya kuɓuta daga shi ba, ko kuma ya iya cewa ya tabbatar da duk wani ragowar abinci wai ya fita daga bakinsa, da wuya ya iya wannan hukuncin. Yace bi sharti Allah yaqsud ibtila'uhu, da sharadin ya kasance bai nufi ya haɗiye abincin nan ba, aw ya'jizu an tamyizihi wa majjihi, ko kuma ya kasance ya kasa bambance shi, ko kuma ya kasa majihi, ya kasa guntsar da shi waje. Ba na biyu, addamul yasir min al-lifati wal asnan, dan karadan jini kadan wanda yake fitowa daga dadashi ko kuma daga mahaƙwaran. Yace falau dumiyat lathatuhu fa dakhala riquhu halqahu makhlutan bid-dami wa lam yasil ila jawfihi. Yace idan Aka samu ko dai haƙorin ko kuma ita ko shi dadashin haƙorin yayi wani jini jini, ya ce fa dakhala riquhu, sai yawunsa ya haɗu da wannan jini jinin, fa dakhala riquhu halqahu, sai yawunsa da yake cakuɗe makhlutan bidami, wanda yake cakuɗe da wannan jini ya shige cikin makoshinsa, walam yasil ila jawfihi la yuftiru inda al-hanabila, amma fa bai kai cikin sa ba, suka ce to baya karya azumi. Ma'ana idan wannan jini jinin da yake cakuɗe da yawunsa ya wuce ya kai makoshinsa amma bai kai cikinsa ba, suka ce baya karya azumi a wurin Hanabilawa, li'annahu la yahtarzu minhu illa an yaghliba ad-dam ala ar-riq. Yace ba zai iya kuɓutar da shi ba ko rarrabe shi sai dai in jinin yayi nasara akan ko yarin jayi a yawun. Yace fa yaftura bihi indahum, a wannan lokacin inda jinin yafi yawun yawa suka ce zai karya azumi. Wa inda Shafi'iyya wal Hanabila, amma Shafi'awa waɗannan afwan Hanafiya ne suke a mazhabar Abu Hanifa ke da wannan magana ta farko, an gane ko? Idan dai ya shiga ya je makoshinsa bai wuce ciki ba suka ce babu laifi. Amma da Shafi'iyya da Hanabila suke cewa yuftir bi ibtila'ir riq al mukhtalat bid dam, da Shafi'iyya da Hanabila suka ce in dai mutum ya haɗiye yawunsa da yake cakuɗe da jini to wannan yana karya azumi indahum. Yace waddam najisun, suka ce shi jini najasa ne, la yajuzu ibtila'uhu, baya halatta a haɗiye shi. Wa idza lam yatahaqqaq annahu balagha shay'an najasan la yuftir. Yace idan kuma bai samu tabbas din cewa ya tarar da ya kai wani matsayi da har ya kai ya zamto najasa ɗin nan ba, to babu laifi, baya karya azumi. Idza la in id la fitra bi bal'i riqihi, domin babu yadda za a ce mutum kawai dan ya haɗiye yawunsa wai ya zamto azuminsa ya kare. Alladhi lam tukhalituhu najasa, shi wannan yawun da najasa bata cakuɗu da shi ba, domin su a wurin su dama kun san cewa shi jini najasa ne, akan haka suka gina wannan masu hukunci. Qultu, mala ya ce al-azhar annahu la yajuzu lahu an yata'ammada balghi, ya ce abin da yafi fitowa fili shine ba shi halatta ya haɗi bal'i addam li'annahu muharramun, ya haɗiye jini da gangan, ba shi halatta a gare shi da ya haɗiye jini da gangan, domin haɗiyar jini da gangan wannan haramun ne. Fa in ghalaba alaihi bal'uhu, amma fa idan ya abin ya fi ƙarfin sa, aw shaqqa alaihi taharruz min bal'ihi, ko kuma abin zai zama masa da tsanani idan ya ce sai ya kuɓuta daga wannan jinin da ya cakudu da yawunsa, ya ce aw lam ya'lam bihi, ko kuma bai ma san da ma jinin ba ma kawai ya haɗiye ne haka, ya ce lam yuftir, wannan baya karya azumi, wallahu alam. Jim na uku shine gubaru tariqi, kura ta kan hanya, kura da mutum yake gamuwa da ita akan hanya. Yace wa tahin, da kuma garin diddigan gari, kamar wanda sana'arsa kenan wa aikinsa kenan nika yake yi shi, yana nika, zan ce kenan nika na babban inji, ba nikan injin markaɗe ba, injin nika wanda ake gari, masara ce, a'a alkama ce, a'a dawa ce, wannan aikin shi ne, da wuya ya iya kuɓuta daga wannan irin nikakken garin daga shiga makogaransa da sauransu. Wa nahwu zalika, da wani abu wanda ya shiga hukuncin irin wannan, ya ce mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, na daga abubuwan da mutum ba zai iya kuɓuta daga su ba. Wannan na 12 kenan. Na 13 da na 14 da na 15 cikin abubuwan da ba sa lalata azumin mutum idan sun same shi babu kuma ya karasa azumin sa. To ga na 13, 14, 15 su ne al-akl shine na 14, wa shurbu shine na 15, wal jima'u sai kuma jima'i shine na 16 nasiyan, idan mutum yayi waɗannan abubuwan da mantuwa, idan mutum yayi waɗannan abubuwan da mantuwa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, Allah baya kama mu ga abin da muka manta ko muka yi kuskure. Kuma ya ce na'am, ya ci yayi wa kansa alƙawarin ba zai kama mu din ba, amma sharadin kawai ya zamto mantuwa ne, mantuwa ne. Da al-aklu wa shurb mun riga mun sani, muna da hadisi kai tsaye akan su ko wanda duk ya ci ko ya sha to babu laifi, wannan Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, dan haka kawai ya karasa azumin sa. Kuna da hadisi kan jima'i shi ma, man jama'a nasiyan babu laifi. Kuna da hadisi ko aya ne wannan gamammiyar ayar? Alqai'u na 18, na 17, alqai'u wa ghairul muta'ammid, aman da mutum bai yi shi bai kirkiro shi ba, ba da gangan ya kage aman ba, shi ma wannan aman baya karya azumi. Amma man zara'ahu alqai'u, wanda duk aman ya rinjaye a kansa, to wannan babu laifi a gare shi. Amma man istaqa'a, wanda shi ya kirkiri ko ya kaga kamar yadda muka yi a baya, wannan ya karya azumi. Allah ya sa mu dace.